Labarin wannan mutumin ne da aka kama, wanda aka bayyana cewa mawaƙin begen addinin Kiristiyaniti ne, da laifin yi wa budurwarsa kisan gilla. Wannan labarin ya susa rayukan da dama daga cikin 'yan Najeriya. Wannan mutumin dai ɗan jihar Nasarawa ne, wanda 'yan sanda suka kama shi a cikin garin Plateau da laifin yi wa budurwarsa kisan gilla. Wannan da ita ce budurwarsa, yanda aka bayyana cewa graduate student ce, domin har ta gama makaranta, amma ya mata mummunan kisan gilla. Abun babu kyawun gani, domin ko sai raba kanta da gangar jikinta. Ba zan samu hoton ba domin TikTok za su iya complain game da wannan. Amma ga duk wanda ke son gani, ya je a Instagram page nawa mai suna Ibrahim Bibi.
So she came. She was asking me for transport. I told her I didn't have. She now came. So when she came, she was asking me for 3,000. I told her I don't have 3,000. I'm only managing myself. She said, no, I said she would say like that. She come say, I can't buy no. She come say, and she said, that's how the whole thing starts. She come say she hungry. I come tell her say make she relax. Food dey come. She come say, no wahala.
Kamar yadda kuka ji, Nigerian English ne yake yi, idan ba mutum wanda ya zauna a kudu ba zai fahimci abin da yake faɗa ba. Abin da ya faɗa a taƙaice shine budurwarsa ta zo ta tambaye shi ne kuɗin transport, daga baya kuma ta sake dawowa ta tambaye shi wai wato 10,000. Yana shi kuma ya bata ansa da cewa ina ya ga 10,000, ko shi ma a wannan rayuwar kama kama ne yake, ina ya ga 10,000 ɗin da zai bata. Ƙarshe dai bayyana mata cewa ta yi relax, ta kwantar da hankalinta, zai bata waɗannan. Wani da ƙarshe dai ya raba kanta da gangar jikinta. To Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah kai mana jagora.